Akwai wani bawan Allah shekarun baya a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, yana da ɗan uwa, ɗan uwan attajiri ne, mai kuɗi ne sosai. Sai Allah ya masa rasuwa. Sosai ɗan uwan, ƙani kenan, sai ya zo ya matsa kusa da iyalin mamacin har ya ja hankalinta cewa ta aure shi domin ya kula da dukiya, ya kula da 'ya'ya. Ashe murginawa zai yi akan dukiya. Sai ta yadda, tana ganin to da ta auri wani na waje ai gara na kusa wanda ya san mutuncinta kuma 'ya'yanta ai 'ya'yan shi ne. Ashe ba haka abin yake ba. Bayan wani lokaci sai ya kawo mata tunanin cewa to zai ɗauki dukiya ya fara safara zuwa ƙasashen Turawa, Amerika da UK, abin nan domin London, domin a haɓaka dukiya, a samu riba mai yawa. Sai ta yadda. A hankali a hankali yana kwashe kuɗi har ya juya dukiyan nan gaba ɗaya ta koma Turai. Take a nan bayan ya gama wannan sai ya ce ai bai san 'ya'yanta ba, ba alaƙa, ya rabu da ita, ya tsallaka Turai, ya je ya samu wata baturiya ya aura. Ɗan adam kenan. Bayan wani lokaci tana ta bin shi, tana ta tuntuɓa ko ya san musu wani abu ma, amma ina, wallahi yake ya yanke alaƙa da su. A haka a taƙaice, kissa tana da tsawo, amma a taƙaice har sai bayan shekara 15, inna rabbaka labil mirsad, kuma inna rabbi latifun lima yasha. Bayan shekara 15 dukiya ta haɓaka, sai yake ganin yanzu da wannan tharwa a tharwal ha'ila, kuɗi masu numfashi, masu nishi, masu cewa ba ku ganmu ba ga muna. Amin. Akwai buƙata ko? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah. Shikenan sai ya ce bari a kwashi dukiya a koma garinsu domin shekaru sun ja, a more ma dukiya. A hankali a hankali ake ta tura diverting kuɗi, ana siyan hannayen jari a ƙasa, ana abubuwa da sauransu. Cikin wani lokaci, wata 6 zuwa shekara, duk aka gama. Bawan Allah nan sai ya tuntuɓi iyalansa, baturiyar da ya aura da 'ya'ya biyu ko uku na manta, sai ya ce to yanzu lokaci ya yi da za ku dawo asalin ƙasarmu domin mu zo mu ci dukiya mai rayuwa. Aka sa lokacin dawowarsu, tun da shi already ya riga su zuwa, sai ya zo yana jiransu. Suka taso, da suka zo gari ya je airport domin ya ɗauko su. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi bawan Allah nan da ya ɗauko iyalan nashi, shigowansu ke gari ke da wuya, wata mota ta markaɗe su gaba ɗayansu suka mutu. An bakara ce a bihin, gaba ɗayansu suka mutu. Me zai faru? Shi su kuma 'ya'yan ɗan uwan shi, wasu daga cikinsu ma sun rasu. Babban wanda shi yake ta tuntuɓan shi ya taimake su, ya taimake su, ya san musu wani abu, yana cewa bai san su ba. Sai aka duba aka ga cewa ai yanzu wannan mamacin bai da wani magaji babba sai wannan. Bayan dukiya an je an juya ta, ta yaɗu, ta yi yawa, ta yi albarka ga shi mai itan yanzu, shi kuma wancan ba ta yi albarka ba. An je an yi kasuwanci na shekara 15, an juya, an juya, an zo an sai hannayen jari, an sai har da gida ya gina, palace ya gina wallahi.
To yanzu ka fahimci inna rabbi latifun lima yasha. Yanzu inda dukiyar an ban musu tun farko da ta halaka ta lalace. To amma sai aka zo ga wani mugu, amma yayi muguntan, amma kuma ta zama ta taimaki waɗanda Allah ya shirya musu wannan liɗifin kuma ya ƙaddara musu wannan alkhairi. Wannan misali ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa waɗanda suke nuna lutfullahi laka. Akwai inda lutfullahi laka wa lutfullahi bika suke haɗuwa duka a waje ɗaya, amma saboda yanayin lokaci ban so mu tsawaita.